Hasken Allah ya fito shiga yi duk inda aka je kai ma da amma in Allah ya kaddara hasken nan zai tafi ka koma gefe to fa kai kasa. In ya riga sai ya bayyana hasken sa, wallahi ko da kai ko ba kai sai kuma ba wanda ya asara sai. Amma ka shiga aka yi da kai, duk ma inda aka je da kai, in an samu ka samu. In goma wannan tafiya kuma wallahi ana iya ku. Allah saka da Allah ƙara shi su mala manyan jagorori su ma Allah ƙara lafiya, Allah ƙara ta'ayi ga su dukkanin su, Allah saka da kowa da alkhairi. Yan uwa na almajirai wanda ba da abin faɗa shi sa nake Allah saka kowa da alkhairi. Ina so da shi za mu yi shi ne samu karatun haihuwa, kuma shi sa nake da so da samu da halar da shi duk izinin ne da dan shehi da kansa ya ce ya nake ya muke da shi da mala abu alƙali ya ce ai yana da wani da ya ce ka je ka neme shi, ya ce ka je ka neme shi. To sai nake jin wani karatu ma shi Malam Aminu namu aminin mahaifin shehi, aminin mahaifin shehi, shi kuma shehi namu shi Malam Aminu dama da shi Malam Abdullahi haka suke dama tare suke. Sai to ashe duk abin da yake ba shi to shi sa duk inda ka je za ka ga abin da yake shi sa da an haɗu sai dai kawai a shiga. Shi Allah ƙara lafiya, Allah ƙara tsayi, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara tsayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Liman, Allah ya saka da alkhairi. Wannan duk magana yana ce mana ita ne akan shehinmu wanda aka sani, kuma a ƙarƙashin duka wannan izinin su muke gudanar da wannan aiki. Shine babban shehinmu da kuka ji yana ta faɗa. Duk maganar da yake faɗa yana nufin shehi ne. Shi yasa shehin da ake nufi, shehin da yake nufi shine shehin namu. Saboda haka shine gaskiyar magana. Abin da yake faɗa din dama shehin ne yasa aka yi, kuma dama shehin yake magana. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ba ma daktoci ba, profesoshi, in shehi yana magana wallahi amfanuwa suke. To dan dakta sun tambaye profesa ma zuwa za su yi tambaya in dai shehi ya faɗa ko shehi ya magana akai. Saboda haka ai sai dai mu ce Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan ne ya tsaye da mu a nan, amma yadda ba dan haka ba ai muna can. Yanzu haka zuciyar tamu tana can wallahi tallahi, amma babu yadda za mu izini ne cewa mu tsaya nan din a riƙe. Saboda haka abin da yake faɗa yana nufin shehi malamin mu gaba ɗaya wanda kowa ya sani. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsawaita mana da rayuwar tasu, mu kuma Allah ya karbabe mu a cikin wannan tafiya alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babban liman ne da muke da shi a tsallaken gabas. Wannan hudubar malamai ta karanta ta maulana Shehu, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, ina ganin lokacin ya tafi, kamata ya mu zira karatun haihuwa gashi a 3 da kusan 20. Ina ga mu ajiye shama'il mu ga abin da hali ko insha Allah mu taɓa karatun haihuwa zuwa kada mu wuce lokacin da zai zamo mun samu daidaituwa a lokacin. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka. Za mu yi wa liman abuwa zai je tare mana can kuma ya ƙara mana albarka. Allah ya saka da alheri wa liman, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara tarki, Allah ya ƙara tarki. Jazakallahu khairan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah. Bismillah. Akwai birni Amadu? To bismillah. Bara in duba wannan. Ba za a yi a ja ko ba wata? To a loudspeaker. To. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah Rahman rahim.
يقول ابن الحاج عبد الله.
To za mu fara da karatun haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin wannan littafi na Maulana Sheikh Ibrahim Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi.
يقول ابن الحاج عبد الله
Dan Alhaji Abdullahi, Allah ya ƙare da gare shi, yana faɗa, shine Alhaji Ibrahim,
إبراهيم لا يزال في جمال مولاه
wanda bai gushe ba a cikin ƙwaranyan nan na Ubangijinsa yana ninkaya.
هذا الفيض الأحمد
Ya ce wannan littafi da aka kira shi da kwaranyan manzan Allah, na yi shi ne a cikin faɗar tarihin haihuwar manzan Allah.
في مولد محمد. الحمد لله.
Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji da lisa da harshen nan na martaba, wanda yake ya tattaro dukkan sunaye da sifofi na Allah, ya tattaro dukkanin wasu makamai, ya tattaro dukkan wasu halaye na Allah, da ainihin tajalli da bayyanar Ubangiji, wanda yake ya tattaro duk wata cika ta Allah.
والمقامات والأهوال والكمالات من أوجده الله قبله
Shi ne fa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar da shi kafin ya samar da halitta gaba ɗaya, wanda yake ya samar da shi daga tsantsan samuwa,
من عين المخرج وجعله عين آيات
wanda ya sanya shi shine ainihin ainihinsu, wato shine asalin asali a cikin samuwa. Manzo Allah sallama shine farkon halitta. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Allah tabaraka ta'ala shi ba halitta ba ne, kuma ba a yi shi ba, kuma ba shi da farko. La awwala li wujudihi wa la akhira li baqaihi. Ba farko a samuwar Allah, ba kuma ƙarshe a cikin wanzuwar Allah. Allah haka ya ga kansa, babu lokaci, babu misali. Amma da Allah ya nufaci ya yi halitta, shine sai ya halitta hasken manzon Allah, sai ya zama na annabi shine na farkon halitta, tunda Allah dai ba halitta ba ne, Allah ba halitta ba ne, manzon Allah sallama shine farkon halitta. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa da manzon Allah saniyas na'imi, wato.